Allah mun gode maka. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah, Allah, Allah mun gode maka. Masoya, ku ci gaba da taya mu gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya sauke mu a jirgin nan lafiya. Mutane, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah, Allah, Allah mun gode maka. Masoya, ku ci gaba da taya mu gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya sauke mu a jirgin nan lafiya. Mutane, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah, Allah, Allah mun gode maka. Masoya, ku ci gaba da taya mu gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya sauke mu a jirgin nan lafiya. Mutane, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah, Allah, Allah mun gode maka. Masoya, ku ci gaba da taya mu gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya sauke mu a jirgin nan lafiya. Mutane, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah, Allah, Allah mun gode maka. Masoya, ku ci gaba da taya mu gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya sauke mu a jirgin nan lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama, yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ki, damuna kuma ta kankama, yau ana marka marka.
Walƙiya na haskawa, na ga kyawun surar ka, damina kuma ta kankama, yau ana marka marka.
Sallama a matakin farko, bar zuwa gari na matattu. Zo ki auna min mizani, kin sani dan na yi karatu. Rarrafe ne farkon tashi makaranta, na yi rubutu. Na yi musayar lambar bege biyu uku, daga ninki na kamo.
Kasuwa ta je min kyau, daddawa aikin tafiya ne. Ɗan maciji ba ya rami, na sani da ma mugu ne. Kai zaman ka na jarumta da ɗan fulani gwani shaɗi ne. Waiwayo na ka kalli zabina, idan ka kauce min zan damu.
Saurayi da kalamai masu kyau, ina so ne mi zance. Hausa kam yare mai kyau, ga cikinsa akwai zaurance. Kwankwasa kalmar motsi da yin hakan karar ƙofa ce. Kokarin karar ƙarfe ke kararrawa ƙarfin sai damu.
Kar ka yi mini barkar aiki, Hausa ni ma za na iya ta. Yau a ce ni ce matar ka, kaga murna ba ni guje ta. Ni amarya, kai kuma ango, zuciya ta kan ta kudurta. Buɗe baki ka ji mijina, fura da nono kuma sun damu.
In kika yi min satar kalla, zuciya ta tana karyewa. Kin sani da akwai ni da kishi wani ba na so ki kulawa. Manufar zance na shi ne ke nake kudirin aurewa. Yanzu ma na shaida wa gidan mu, je ki matan bai innar mu.
So ki sani ba cewa ni kaifi ɗaya ne.
Wani Sa'idu ne wannan da za ki tashi gidanku a gan shi ba? In san ƴata wa zan ɗauka in danƙawa.
Ba haka zancen yake ba, kishi ne kawai.
Rundunar 'yan sanda daban, rundunar sojoji daban, sai dai hakan bai hana a kira su ma'aikata ba ne. Ta ina ne inda rikici zai fara tsakanin mutum uku? Sai dai ma iya cewar tsintsin da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Rikici a So, rikici a So.
Kawai mu bar gidan nan zai fi min arziki.
Ka kashe wata matsalar, wata za ta kullu.
Wannan tambaya ta jiya wacce ba ni da amsa a wajenta.
Ka yi abin da zai amfane ka, ka bar wanda zai cutar da wani.
Daidai da ni ne, duk abin da za ki faɗa, faɗa ina jin.
Kashi na farko kenan, sai na ji na biyu.
Ina da amsar bayarwa.
Rikici a So. Ɗiba fari da ɗiba ƙarshe, sai dai na tsakiya yana iya tsanta kansa a cikin tasgaro. Ta ina ne inda za a iya magance matsalar? Ta ina ne kuma za a gane mai bakin ciki da mai farin ciki da kuma mai bakin ciki a tsakaninsu? Rikici a So, rikici a So.
Abin da nake so ka min dan Allah, idan Abba ya dawo, ka ce masa ba ka so, don ni ma ba na so.
Gaskiya ba zan iya taɓa ganin Alhaji ki ce masa ƴarsa ba ta yi min ba.
To ka ce an yi maka mata a ƙauyen ku. Sun aiko da haka.
Gaskiya ba zan taɓa yi wa iyayena ƙarya ba.
Rikici a So. Samun nutsuwa da kwanciyar hankali ga abin da ya kwanta maka a rai, sai dai kuma ana iya barin abu ne saboda babu daɗin zama da shi. Ta ina ne inda za a gane wanda ake zaɓa? Ta ina ne inda za a gane wanda aka yar? Kuma shi mai hankali a ina ne inda yake gano lalacewa da kuma gyaran abu? Masu iya magana na cewa shi dai mumini ba a iya cizon sa a rami su uku. A ina ne inda za mu fahimci hakan? Rikici a So.
To ko da kuka na zauna ne?
A ka san shi mai guri ko da ya tashi idan ya je dawo, dole wanda yake a gurin ya tashi ba shi gurinsa.
Ka zauna.
Rikici a So. Mashirin wannan shirin Abba Akuri, wanda ya ba da umarni Musa Adam Ramos. Ku yi subscribe a tashar mu ta Ramos Hausa TV, a inda za mu riƙa saka muku wannan shiri daga ranar Juma'a misalin ƙarfe 8. Kar ku bari a baku labari. Rikici a So.
Ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da sauran a hakan da kake gani na. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ta mun shine mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa.
Rikici a So.